To nasiha ga 'yan uwa da muke son mu yi, ko da shike wani abu ne wanda yake mun yaƙe shi tun za a ce a zamaninsa ya wuce, mun yaƙe shi har mun cimma iyakansa, amma yanzu yana son ya dawo. Da can ana samun ruɗani a cikin 'yan ɗariƙa, kuma mafi yawa waɗansun ma ba ma ɗariƙan suke ba, amma kawai sai a samu a'a wane ya ce shi ya ga annabi, wance ta ce, musamman ma mata, ita ta ga annabi ta ce kaza, ta ce kaza, abu dai shirme dai irin shirme, har an kai ana gaskiya ana ɓatanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sunan wai an ga annabi. Abu ne wanda da mun yaƙe shi, mu muna ganin kamar ya wuce, amma yanzu yana son ya sake dawowa. Don Allah don annabi mutane su ji tsoron Allah mana, su ji tsoron Allah. Abin da mu muna ganin ya wuce kuma yanzu yana son ya sake dawowa. Mutum ya dinga ya rasa wanda zai ma ƙarya don kawai an samu hadisai wa'inda Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa wanda ya gan shi cikin bacci to haƙiƙa ya gan shi, shi ne ya gani. Hadisai daban-daban. Abu Huraira ya ruwaito irin wannan hadisin, shi ma Ibnu Abbas ya ruwaito irin wannan hadisin. Abi Qatadatu shi ma ya ruwaito irin wannan hadisi. Hadisai dai suna da yawa waɗanda aka samu haka, waɗanda suke magana, wanda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda ya gan shi, man ra'ani, wanda ya ganni fil manami a cikin bacci, faqad ra'ani haqqan, haƙiƙa ya gani da gaske. Man ra'ani fil manami faqad ra'ani fa inna shaytan la yatamassalu bi. A wani hadisi yake cewa li'anna shaytan la yatakhayyalu bi, domin shaiɗan ba iya khayal ko kuma ya ɗauki siffofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To wanda ya gani cikin bacci ya kaman ya gan shi ne. To amma ruɗanin da ake samu yanzu, wallahi wannan baya kan ƙa'ida ko kaɗan. Uwar take cewa tana fitowa tana cewa na yi mafarkin manzon Allah ya rungume ni, na rungume shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi zai rungumi da matar da ba tashi ba. Jama'a ku ji tsoron Allah mana. Ai in mafaɗi bai da hankali, maji yana da hankali. A wani guri fa akwai wata wai ita saida, wai tsabar ta rena ma mutanenta, ta rena ma waɗanda take gaya ma. Kawai ta ce wai ita ta yi mafarki Manzon Allah sallallahu alaihi ya raba aurenta da mijinta, ya ɗaura mata aure da wani saurayi. Sannan shi kuma mijin da yake wawa ne, dolo ne, kuma ta riga ta yi wawaye da su, ya raka ta akan ta je wajen sabon angonta. Wannan wani irin shirme ne. Ai in mafaɗi bai da hankali, in masu faɗin haka ba sa da hankali, to ya kamata masu sauraren su su yi hankali mana. Amma ni a ganina in masu faɗin za a ɗaure su, to ya kamata waɗanda har suke zuwa ziyara wurinsu, waɗanda suke sauraren su, ya kamata su sun fi su rashin hankali. Ka ji irin wannan kwaɓan fa. Manzo Allah sallallahu alaihi shi zai ƙwace mata wani ya sake ba wani ko idda babu. To don Allah da Annabi jama'a ji tsoron Allah mana. A ji tsoron Allah mana. Kwanakin ba haka muka yi ta yaƙan abu.
Da kyar aka samu sauƙi. Wani haka yana zaune sai ya ce a ga shehu ya bayyana, ga shehu ya bayyana a bango. Wai shi yana nuna mutane kamar ko ya san ma'arifa. To in har ma'arifa kake nufi, yaushe yaushe ya ɓoyu ballantana a ce ya bayyana? Yaushe sai ka gaya mana yaushe ya ɓoyu ballantana a ce ya bayyana. In kai ma'arifa kake nufi, in taƙamanka ma'arifa. To saboda haka don Allah don Annabi mutane su ji tsoron Allah. Nan fa bana so in faɗi gurin fa, akwai wata fa in ka ga tana yawo da kamilallun mutane fa, wallahi in ka gansu kai kanka abin da zai baka takaici. Tana yawo da kamilallun mutane, wai ta ga annabi. Wanda ya zo gaya min ma, tsabar shi bai san me yake yi ba ma, ya ce eh yarinyar nan ai aya ta sauka a gare ta. Na ce aya kuma? Na ce aya kuma? Kamun nan sai tsoraci, a ta yi mafarkin annabi ne. Tsabar ta yi wawaye da mutanenta. In ka gansu kaman kamilallun mutane fa. Amma wata waye gari ta ce annabi ya zo ya ce randan mamarta, ruwan da yake a randan mamanta ya zama ruwan alkausara. In ka ga yadda mutane suke turereniya na neman ɗiba, suna ta kaiwa suna kai ma jama'a, wai an ɗibi alkausara. Don Allah a ji tsoron Allah mana. Sannan ta waye gari take cewa eh annabi ya ce ai ɗakin jatumarta ya zama ɗakin Ka'aba. Sai aka koma ana ta zagayen ɗakin tsohuwa. Wai ana zagayen ɗakin Ka'aba ana ɗawafi. Don Allah yanzu in ita mahaukaciya ce, wa'innan ba su fita rashin hankali ba? Ai in mafaɗi bai da hankali, ai ya kamata a ce maji yana da hankali. In mafaɗi bai da hankali, maji yana da hankali. Lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan hadisi da yake cewa man ra'ani fil manami faqad ra'ani, duk wanda ya ganni cikin bacci haƙiƙa ya ganni. Yace fa inna shaytan la tamassalu bi, a wani hadisi kuma la tamassalani, a wani hadisi kuma fa inna shaytana la yatakhayyalu bi, a wani hadisi kuma la tamassalu bi surati. Shi shaiɗan baya iya ɗaukan suran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To a nan ka tuna fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce shaiɗan ba zai iya cewa shi la yaqulu huwa ana, a'a, la yatamassalu bi ko la yatamassalu bi surati. Ba shaiɗan baya iya ɗaukan suran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba wai ba zai iya cewa shi manzo Allah ba ne. Saboda Musailamatul Kazzab ba ya ce shi manzo Allah ba ne, ya iddi'ain annabci, kuma ba shi kaɗai ya yi iddi'ain annabci ba. Amma suran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauka wannan shine ba zai yiwu ba. Yanzu misali in ka karanta suran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka karanta irin siffofin da sahabbai suka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka fahimce su sosai. To in ka ga mutum wanda ya ɗauko kamannin suran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, babu abin da ya rage, ya zo ya ce maka shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne, to wannan za ka iya ka yadda. Amma malamai suka ce in ka gan shi ko a mugun kama ko kuma ka ji shi da wani abu, to wannan yana nuna irin halinka kai na saɓo ko kuma na biyayya. Yana fassara ka kai. Haka nan malamai suka faɗa. To amma kai baka san suran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Mu je ma mu kaddara kana mafarkin wani abu ya zo ya ce maka shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata ka ɗauki misali da Shehu Abdulkadir Zailani. In ka duba a cikin littattafai arifai za ka ga wannan kissan da dama. In ka duba Insanul Kamil za ka ga irin wannan kissa. Wanda Shehu Abdulkadir Zailani yana cikin halwa ne fa, yana cikin munaja da Ubangiji. Sai ya ji murya ta kira shi, tana ce masa, ya Abdulkadir Zailani, ni ne Ubangijinka, ni ne Ubangijinka, kuma duk abin da yake haram na halatta maka, ka yi abin da kake so, ni ne Ubangijinka na halatta. Da ya duba ya ce ƙarya kake, kai shaiɗan ne. A wannan lokacin waliyan duniya suka yi sha suna tambayansa, ya Abdulkadir Zailani, ya aka yi ka gane shaiɗan ne, ka kuɓuta da sharrin shaiɗan? Ya ce ai duk wanda ya bi Ƙur'ani, shaiɗan baya da hanyar da zai halakar da shi. Suka ce to ya kai ka gane? Ya ce eh, saboda Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce inna Allaha la ya'muru bil fahsha, Allah kam baya umarni da alfasha. Daga na ga wannan ya umarne da alfasha, ya halatta mai abin da yake haram, daga nan na gane shaiɗan ne, na gane ba Allah ba ne. To inda irin Sheikh Abdulkadir Zailani shaiɗan zai iya wasa da shi, ina ga ni, ina ga kai. Saboda haka wallahi a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Lalle wannan magana tawa kakkamin mummunan fassara, baya nufin ba a ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Rijalai suna ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mun yi imani suna ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba irin ƙareren da ake yanzu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ta'ammada man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu fin nar. Duk wanda ya ƙarya a gare shi da gangan, to ya yi tattalin abin nan mazauninsa a cikin wuta. To wallahi tallahi a ji tsoron Allah. Ai akwai wanda yake faɗa cewa shi yana mafarkin manzo Allah sallama. Da ya fara faɗa, shehinsa ya ce me yasa ka faɗa? Me yasa yake faɗa? Law sabarta law wasalta. Kai ma da ka yi haƙuri, da ka yi wusuli, ka kai inda ya kamata, inda ake son kaiwa. Amma wa ya ce ka zo ka dinga faɗi? To don Allah ina jan hankali musamman matasa maza da mata, irin wannan abun su guje shi don Allah. Wannan ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Kai ta ƙarya, kai ta ƙarya, sai ka yi ƙarya ne kamun nan ka samu ɗaukaka. Ai ya kamata ka faɗi gaskiya iya matsayinka. Amma saboda kawai an samu dalilin wannan hadisi kawai shikenan. Ai hadisin sharaɗi ma dole ne sai a cikin barci ɗaya kenan. Biyu kuma ka san siffofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma baka san siffofinsa ba, ballantana ka san. Don malamai sun yi khilafa a cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shaidan baya ɗaukan siffofinsa, wani siffa ne? Wani suka ce siffan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi intikali da ita. To kai baka san siffofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ka san cewa lalle wannan ga yadda siffofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga shi kuma yadda shi shaidan wannan kuma bai ɗauko siffofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Baka san cewa baka san siffofinsa ba. Saboda haka don Allah a ji tsoron Allah. Wai wata ma na gani, wai na yi mafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce min alfatihi lima ungulika wani gado ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi zai fassaran ƙarya? Alfatihi lima ungulika shine gado? Kawai samun dalili kaɗan ya sa kawai ana ta ƙarya da martaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka wallahi a ji tsoron Allah, wallahi a ji tsoron Allah.
Lallai akwai rijalai waɗanda suna ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda Imamuna Malik malamin mazhaba ne, amma shi kansa yana cewa ma bittu lailatan illa wa qad ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Tunda nake ban taɓa kwana ban ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kansa ya faɗa. Kuma Shehu Mursi yana cewa law ihtajaba anni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa'atan ma uttu nafsi min jumlatil muslimina. Yace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai faku a gare ni sa'a ɗaya, sa'a ɗaya, da ba zan ma lissafa kaina a cikin jimlan musulmai ba. Tsabar ko da yaushe shi yana ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga Maulanmu Shehu yana cewa ma gaba anni dahara barran wala bahara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma baya fakuwa a gare ni ko a ina nake. Ra'aytu Rasulullahi jaharan wa yaqzatan, na ga manzo Allah sallama bayyane a farke kuma. Maulanmu Shehu Tijjani kuma haka bayyana. Ya karɓi ɗariƙan nan a bayyane, a farke, a bayyane, mushafahatan. Saboda haka ba ma inkarin ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, amma abubuwan da ake yi yanzu ya wuce gona da iri. Saboda haka don Allah a ji tsoron Allah. Kuma ina kira ga muridai a taru a yaƙi wannan abu. Wannan shirme-shirmen fa duk babu shi a cikin ɗariƙa. In ko akwai shi a cikin ɗariƙa, muna da manya-manyan shehanninmu sanannu masu jagorancin wannan ɗariƙan nan. An taɓa jin daga cikinsu wani ya faɗi wannan haka nan, makamancin haka nan? Ga shehu ya bayyana a gidana. Ga shi, in kana taƙamar ma'arifa, yaushe ma ya faku ballantana a ce ya bayyana. Saboda haka a ji tsoron Allah. A yi koyi kuma da shehanni, a yi koyi da shuwagabanni, a yi koyi da malamai na gaskiya. Wannan taɓargazan ba za ka taɓa ji a gare su ba. Abadan ba za ka taɓa ji a gare su ba. To wallahi ina jan hankali muridai a ji tsoron Allah, a dawo ga abin da ya kasance shi ne ɗariƙa gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.